Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So na kwana biyu, some few months back akwai videos ɗin da nake yi. So na kwana biyu ban yi ba for some reasons na a lot of activities, but alhamdulillahi, so ina da ɗan time kwana biyun nan. So probably I might be doing some videos. So na farko, yau dai ina so zan yi mana magana akan making emotional connection da miji. So akwai problem inda mata da dama suke da shi na mazajensu suna tare da wasu mata, ko sun kasa ganewa, sun yi ya rabu da ita yaƙi, sun yi duk whatever they are supposed to do as mata, sun yi shi, sun kasa raba shi da ita. Wata za ku ga completely he is detached da matarsa, meanwhile he is attached to shi ita waccar, either budurwarsa ko friend ɗinsa. So it could be she is just a friend, babu wani attachment between them. She could be also a girlfriend, but there is something that you are lacking that she has that ke ba kya bashi. Most of the time, ko in ce majority of the time, is emotional connection ne. At the moment kika kasa, lokacin da in kika farko farkon aure, you will see he want to bond with you, he want to do this. Akwai a lot of abubuwa da zaki ga kuna yi tare, but generally daga baya sai ki ga ya zo shi ya ɗauke kafa ko kuma ya zama distance da ke. So ba wani abu bane, most of the time is emotional support ne baya samu daga wajen ki, and before ki realizing din shi, he will find it somewhere else. So he can either find it between maybe in a place ko kuma with a person. So wadda ya fi wahalarwa, ko in ce dukansu suna wahalarwa, domin if he has emotional connection da wani waje da yake samun wannan support ɗin, za ki ga hankalinsa kullum yana wajen ne, kullum yana can wajen, ko kuma whatever, he has this connection with that particular place. Sannan kuma in kuma da mace da wata ne, za ki ga yana da if each time ya samu, kowane chance ya samu, he wants to be with her. That's just the truth. So the most important abu shine, so long as kina so ki gane shi abun da shi a mai gidanki yake ciki, so I think you should know how to make a connection with him, more especially on an emotional level nake nufi. So part of the abubuwa da dama da suke taimakawa wajen making su connection din shine you have to study him first. In kika yi studying ɗinsa shine that will give you an opportunity to know abubuwan da yake so, like what does he want. So in this what does he want is yana son ba za ki iya studying ɗinsa. In kika yi studying ɗinsa, za ki fahimta yana son kaza, yana son kaza, yana son kaza, but the most important abu shine how does he want it? Shine where the problem most of the time comes. Let's say yana son abinci sosai sosai. I'm giving example with abinci first. Zai iya yiwa yana son abinci sosai sosai, but the problem is, maybe let's say yana son miyan kuka, but the issue with you is baki san yadda zaki masa miyan kukan shi ba. So shi yasa nake ce muku what does he want, which is yana son abinci sosai. So how does he want it? That is where the problem comes, domin yana son abinci, baki san ya zaki bashi. Yana son particular abinci, baki san ya zaki masa wannan particular abincin ba. Let me just go deep. So let's say he wants hira, mutum ne mai son hira sosai, but baki san, kin san yana son hira, but baki san wani irin ma hira yake so ba. So ba kowane irin hira kowa yake bukata ba. Probably yana da wani special abin da yake da interest akai. Even if you don't have interest on wannan abun, please learn wa'annan abubuwan, ki san su, ki fahimce su. Let's say mutum ne mai son ball, ki koyi sanin abubuwan da suke terms in balls da abubuwa dai da suka shafi su harkan ball.
Sannan kuma in particular, probably you can go against his yake da suna team, maybe just for you kawai irin ki zauna lokaci akwai from time to time kina dan tsokanansa akan naki team din ko kuma club din. So irin dai wa'annan abubuwan, but don't go extreme, because the moment kika soma attacking ɗinsa in particular akan team ɗinsa, there is a problem. So I'm not saying you should go against completely so that you will just become a competitive person to him. So secondly kuma shine, I'm still going raw. So let's go the wajen sex part. So yana son a lot of sex, but the problem is kin san yana son haka, but you don't know how does he want it. This is just the maganar da muke tun ɗazu. How does he want it? So problem ɗin shine he might need it like he's a person that want it slow, or he is the person who want it like a bit rough. I'm not talking about like all these crazy things, but I'm trying to tell you, like, does he want it fast or slow? How do you want it in particular? If you notice this is how he want it, okay, from time to time let him get away with what he wants. So this is how you keep him when it comes to in kika studying ɗin shi. Sannan kuma what does he want or how does he want it? So secondly kuma shine be his home. So when I say home, there is always a difference between home and a house, because a house, any place can be just a house, but not every house is a home, and not every home is a house. Sorry, every house is a home. Sorry, every house is a every home. Sorry, I don't, ban san ya zan faɗe shi ba, na manta yadda zan putting ɗin shi ku gane shi, but not every house is a home. That's just the basic. So ba kowane gida bane yake zama home for ɗa namiji. So when we talk about home, is a place where you can have your own comfort. You have a place where you can feel comfortable and a place where you feel you are accepted. So in a place where gidan shi gidansa, he doesn't have that comfort, he doesn't have that trust, but he doesn't get that trust, sannan kuma babu atmosphere of patience or tolerance, definitely kin san he will find it somewhere. Definitely he will just find it somewhere, because his home is not a home. His home is just a house. So he can find a home with a person. So zai iya zuwa ya samu wata, she just give him that aura of his, anytime yana tare da ita, tana bashi wannan sense of irin he's at home hakan nan. So she gives him that comfort na yadda ke ba kya bayarwa. So if you want him to be wannan ɗin shi shine, still we go back, study him. So make him comfortable a gida. Me ne yake triggering ɗin issues ɗinsa? Wani abubuwa ne yake da ɗan issue a kansu sosai sosai, wadda maybe ke kike triggering ɗinsu, ko kuma akwai abubuwa a gida, maybe kaman akwai ƙazanta hakan nan, ko kuma maybe baki da haƙuri, maybe kin cika nagging, maybe ki baki iya hira ba, maybe all these things, baki da tolerance in abin da duka ya zo. Sannan kuma ba shi da ma bai ma yadda da ke ba. So the moment he lost that sense of comfort and trust and babu patience, babu tolerance, definitely he will find it somewhere. So probably ke kike pushing ɗinsa away. In kika yi pushing ɗinsa away, he will still go somewhere and find it somewhere. So sometimes kuna blaming ɗin mazajen for going somewhere else, but the truth is mu mata ba ma ba su wannan sense of belonging din a cikin gidajensu. Ba shi da yancin ya canja channel yadda yake so. Sometimes ba shi da ikon ya kawo friends ɗinsa. Sometimes ba shi da yancin iyayensa ko yan uwansa su zo cikin gida. Definitely this is not a home, this is just a house, because he's not comfortable completely. He's not comfortable a cikin wannan gida. So learn to give him that comfort, learn to give him that trust, learn to be patient and tolerance of his mutane da suke zuwa. So sannan kuma don't judge him. Please, mata, stop judging mazajen ku. Sometimes zai zo miki da wani abubuwan da yake damunsa a cikin ransa, and the first thing da ya zo shine, to irin me ya damuwa na a cikin wannan abun, ko kuma to kai ma me yasa za ka yi wannan abun, ko kuma dama na yi warning ɗinka kar ka yi abun, amma at the end of the day ka je ka yi shi, and this is just the outcome. So at the end of the day kina judging ɗinsa based on actions ɗinsa or based on abubuwan da yake faɗa miki, ko kuma ya zo shi yana faɗa miki fears ɗinsa, ko kuma probably he has little little issues in the office da yake faɗa miki. Instead of you ki saurare shi sosai, ki gane me yake Trying ya gaya miki. Generally maza, right from the beginning, tun daga haihuwansu, an riga da an nuna musu irin kamar they should always man up. So it's not that they are not emotionally people, it's just that akwai yadda su aka yi wiring ɗinsu right from the beginning: kar ka zama mai kuka, kar ka zama mai irin kamar mace, whatever hakan nan. So they try to avoid wa'annan abubuwan because they don't want you to irin they all their life sun tashi ana musu wannan kar ka zama kaza, kar ka yi kaza, kar ka zama kaza. So it's like irin ana suppressing musu wannan way da za su yi expressing kansu. So emotionally you find them part irin kamar they are somehow, we express emotion different way. So if you don't know how to accept him when he is in that situation, definitely in wata ta samu wannan kofan, she will just get away with that, and he will forever be trying to be with her. Any chance ya samu, any excuse ya samu, he will go either to see her or probably he will call her or probably they anyhow, kun san yadda dai gaba ɗaya suke, or maybe in ma girlfriend ɗinsa ne, he's just attached to her and there is nothing you can do unless in kin san yadda zaki sake reversing kanki. We always have ways da zamu iya reversing whatever is going on so that zaki iya sake rewiring ɗinsa. Maza, they are easy to rewire actually in kin san yadda zaki yi wannan secret ɗin. So another thing is, in ya zo, don't judge. Please stop judging him. In yana baki labari, ki saurara. Abinda zaki iya bashi shawara a kai, ki bashi shawara. Abinda ba za ki iya ba, ki masa addu'a kawai: "Okay, to Allah ya sauwaka. Okay, sai ka yi haƙuri da kaza, ai kaza da kaza." So find a gentle way of saying that. Comes to magana, wa'yansu mata ba su iya magana ba really. Wasu mata in suna zaune da ke, in suna magana da ke as a woman, za ki ce akwai problem, domin ba su iya, ba su da either pitch ɗinsu is very high ko kuma ba su iya ma yadda za su tattauna maganganu su faɗa wa maza, su faɗa miki ba ma ke as mace, talk more of su mijinsu. I'm not saying like wa'yansu kalaman dole akwai wa'yanda abubuwan da ke zaki faɗa wa mijinki ko kuma akwai ways inda zaki faɗa, but really wa'annan akwai impulsive abubuwa da muke yi. The way kike expressing kanki a wani situations a cikin wannan mutane haka, so is likely to be the same way or more than that in kina magana da mijinki. So that will hinder a lot of, will cross over a lot of abubuwa a tattare da ke ko a tattare da abin da kike isarwa. Sannan kuma he won't be able to even understand you because kina making din abun very aggressive. Sannan kuma wannan voice tone ɗinki is higher than nashi, so he's trying, you are just showing him like irin kina so ki overpowering din shi. Maza generally, a duk inda aka nuna kamar za a daga musu irin high, irin za kina trying ki going beyond them in either ko a murya ko a whatever, za ki samu irin they are becoming a bit aggressive or kuma they find a way to irin ƙyale wannan magana ko kuma su yi reacting in another way. Sannan kuma learn to listen. In yana magana, kamar yadda ɗazu na faɗa, ji Allah ki saurara kawai. Learn to just ki saurare shi, ki ji me yake faɗi, me yake trying yayi conveying miki, sannan kuma me ne damuwansa a ciki. So kar ki saurin kashe masa irin gwiwa kai ni wannan ba damuwa na ba ne, ko kuma wannan hannu wannan kai ta shafa, dama na ce maka kaza, ko kuma ni ga yadda nake so in yi. So duk wannan hanyoyin in kika, so long as kika ce zaki bi wa'annan hanyoyin, definitely so long as wata za ta bashi wannan abun, wala ba zai zauna da ke ba. Ko yana zaune da ke, you won't be able to make that connection with him. Sannan kuma unfortunately this connection, most of the time we find few mutane ne muke making wa'annan connection din da su. So if he can find only one person a rayuwansa da yake making wannan ko making wannan connection din da ita, he will just go to her ko yaushe. So karki mamaki kin yi kin yi kin yi ya rabu da wata, kin yi kin yi ya bar hulɗa da wata, ya kasa yi. Yana tana bashi support ne. I'm not talking about even sexual part in whatever, I'm just talking about the emotional connection da take bashi. So sannan kuma learn to be your true self. This is the fifth one. So in kika zamana you are just being true to yourself, so babu wani yaudara a tattare da rayuwanki, babu ƙarya a tattare da rayuwanki. Ya aure ki, ba abin da bai sani ba. Duk abin da kike ɓoye masa, he will definitely one day get to know it. So in yayi discovering in you've just been portraying that this is not who you are, and so he will lose that trust, kamar yadda ɗazu na faɗa muku daga farko. So if there is no trust, Generally, a lot of things happen a cikin gidaje. A lot of things happen because there is no trust a cikin gida. Not necessarily yana zargin ki wai ko kina wani abu, no, it's just that he is not comfortable with you. So long as he is not comfortable with you kuma, definitely za ki samu it has to do with ke da kanki kike da wannan problem din, ba wai shi ba ne. Well, sometimes a lot of people have trust issues, like I shi ko mu mata ko mu ko su maza, they can have some trust issues. But at the same time shine what I want you to understand, so long as you are just being true to yourself, kina iya faɗa wa kanki gaskiya, kina iya faɗan, kina iya accepting din mistakes ɗinki, sannan kuma kina iya like, okay, ka yi haƙuri ko kuma ki yi nadama, whatever. So wannan is okay. But sometimes zaki ga kin san kin yi kuskure ko kuma kin san kina da wani problem, but you just can't even admit that kina da problem ɗin. So long as baki iya wannan ba, there is no way zaki iya humbling ɗin kanki da zaki iya accepting ɗinsa for who he is as a person. So wannan abun yana ƙara dawo da a lot of issue a cikin gidaje. So if ya samu wata that she's just being herself, in yayi abu za ta faɗa masa in a mild way, gaskiya ba haka ya kamata kai ba, this is how you should do it, sannan kuma ya kamata kai kaza, this is how you things to do with wa'annan abubuwan. So you find that yana da zai samu ɗan nutsuwa sosai sosai a tattare da ita. Sannan kuma you encourage him. When I talk about encouragement shine sometimes kar ki zamana kina depleting ɗin ego ɗinsa. Zai taso zai yi abu, sai ki zauna, yanzu kai ka san zaka iya yin abu ne, ko kuma yanzu kai baka gama mana kaza ba ma zaka kama hanya ka ce zaka yi kaza. So each time ya taso zai yi wani abu, ba kya ma bashi wannan encouragement din. Meanwhile wata a gefe tana can tana encouraging ɗinsa like, "Oh, you can do this, okay, ah, zaka iya yin wannan abun, ai in dai ka saka kanka zaka iya ka duk wa'annan abubuwan." She just like za ta saye zuciyarsa nan da nan before you even realize it. Sannan kuma support him. Encouragement and support go together. So the moment ya yi realizing tana supporting ɗin shi, like duk abin da zai yi tana supporting ɗinsa, so long as bai yi going against musulunci ba ko kuma wani hanya da zai yi affecting ɗinku ga baki ɗayanku. So za ki ga za ta iya irin, okay, why not kai mata kaza, ko kuma why not abin da na faɗa yanzu, why not kai mata kaza. Akwai waɗansu mata da suke waje suke controlling ɗin mazaje in such a way that su suke ma saka mazajen su yi miki abu a gida ba tare da ke kin sani ba fa, domin ta san yadda za ta biyar da shi cikin siyasa na fitan hankali, da sai ki ga ana miki abubuwa ko kuma tare yake muku, because ta ce this is what she wants, and sai ta ce masa, okay, to kai ma madam mana kaza. So at the end of the day sai ki ga shi yake, ita take controlling ɗin wa'annan abubuwan a waje. Sannan kuma because a duk lokacin da zai yi abu tana encouraging ɗinsa, tana supporting ɗinsa 100%. Like I always give example da kaina, like my husband kind is a very adventurous person. So sometimes ni kuma I'm kind of like sometimes a bit reserved. So akwai abubuwan da in ya taso zai yi, sometimes I will be like scared, is it even going to work? Is it even going to irin hope bias ba zai yi affecting ɗin mu kaza ba? But later on I learned to trust his decisions a gidan completely. Like he can just come with shawara ko kuma this is what we want to do, and I am like, okay, go ahead, ka yi wannan abun, tsakani da Allah ne na yi trusting in decisions ɗinka, because duk zaman da muka yi da kai wa'annan shekarun ban taɓa ganin ka saka mu a cikin wani abu based on wannan me yake da suna wannan decisions ɗin da kai making ba. So I'm like 100% okay with whatever decision you have taken. So kun ga na yi encouraging ɗinsa kuma na yi supporting in decisions ɗin da yake so ya yi taking. So this is just part of it. Learn to praise him. So when you learn to praise your husband, this is the number nine, number eight I mean. So in kika yi learning to praise him, I mean, okay, ka yi ƙoƙari, bayan kin yi encouraging ɗin shi, kin yi supporting ɗinsa yayi wannan abun, in ya dawo kuma yayi achieving wannan abun, in kika yi praising ɗin shi like, ka yi ƙoƙari, ba kowane su namiji ba ne yake iya yayi wannan abun gaskiya, ko kuma kai irin a irin yadda yanzu ake har ka samu ka iya yin wannan abun, gaskiya ka yi ƙoƙari, ka yi deserving an award, ka yi whatever. So if you have any means or if you have a way, just go ahead, find a way da zaki iya irin maybe rewarding ɗinsa wannan abun da ya yi. Kina praising ɗinsa, kin yi rewarding ɗinsa, so sai kika kafin ki ankara everything is just going smooth. But believe me, in wata tana yi a waje, my essence is she will still get him. So babu emotional connection between the two of you. Sannan kuma understand him. So when I say understand him is when he is busy, understand that he is busy. Kar ki zamana too demanding, kina nagging, da yana kaza, da yana kaza, yanzu ya bari.
Life change. The truth is we change every day. We change because of other things, like ana girma, responsibility na karuwa, time yana raguwa. So time inda kike da shi da yanzu ba lalle ki samu ba, ko kuma time inda yake ya baki lokacin farkon auren ku yanzu ba lalle ki samu ba, domin he needs to cater for you and your family and your kids. So dole shi sai yayi wa'yansu abubuwa before ki samu ai achieving wa'annan abubuwan. So when he is stressed out, if he is busy, understand he is busy. If he is stressed out, learn, understand he is stressed out. So maybe he's just been ya je office, other akwai a lot of abubuwa that goes around da ayyukan da suke da shi, kowane aiki da suke yi, whatever job mijinki yake yi, he might get stressed out. So if you know how to handle his stress, forget about it. Learn to irin, okay, ka gaji ne, ka yi kaza. If you can give him just a massage to relax him, is okay. Or maybe you can just maybe leave him alone just for him to irin process whatever is going on in his brain. He not necessarily he wants to share it. So in ya zo shi ya kika gan shi so moody, so stressed out, understand that if he wants to share whatever is going on with him, he will share it with you, and encourage him like, "Okay, do you want to share it with me, or are you comfortable sharing with irin me yake damunka?" Irin, okay, yana so ya faɗa miki, ko kuma in ya ce miki babu, forget it. He's not ready to share it that moment. So probably in ya ɗan ɗauki lokaci, he might decide ya yi sharing ɗinsa da ke. Sannan kuma sometimes it doesn't have to do anything to do with you. It's just an internal issue da yake fama da shi. So the moment kika yi realizing wannan abun, leave him alone. I mean, just leave him alone. There are certain times in that he doesn't even need anything to do with magana ko he just want to process whatever is going on in his brain. He's trying to find solution to what he's going through. So amma the moment kika dawo kika soma, ya soma kaza, ya dawo gida yana masifa, ya dawo gida yana ta bakin hali shi kadai, what do you expect him to do, for goodness sake? He's trying to maintain his composure, kar ya dawo gida ya soma wa'yansu abubuwan da probably wani ne a waje ya triggering masa. He doesn't want to come back and do whatever he's not supposed to do in the house, or maybe internally he has some issues that he doesn't even want to share it with you. It could be his side of the family, it could be his internal issues, it could be like he's struggling to catch up with whatever business wise or whatever. But in kika soma ke sa masa pressure a cikin wannan abun, the next thing, ba wanda yake son pressure, believe me, babu wanda yake son pressure. Just like ke, in ya dawo gida ya ta pressurizing miki, this is how he wanted to do it, this is how he wants things to be done, believe me, ba zai so wannan abun ba. But the moment kika yi realizing little little abubuwa hakan nan, zaki finding ɗinsu very easy for you to handle wa'annan abubuwan, and at the same time zaki samu he is coming back to you. Tips ɗin suna da yawa. I just na kawo mana about 9 or 10, so just go through it again so that you understand what I'm trying to isar. Sannan kuma at the same time understand that akwai other things, factors ɗin da suke ƙara abubuwa wa'annan abubuwan, ko kuma su ƙara miki martaba da kuma making connection da shi, wadda kamar ɗazu yadda na faɗa muku suna da yawa. Akwai kuma abin da zaki yi ta yi ya ƙara saki ki dawo ƙasa sosai sosai in such a way that ba za ki ma iya catching up the emotional irin intimacy ɗin ku ya zama on an emotional level ba. So take your time. So insha Allahu, in ina da time, I will still be bringing in some other things da na ga yana da ɗan nasaba da mu. So this is where I think I should stop. It's more than 20 minutes. I don't want to take it like 30 minutes. So da fatan za ku sake kasancewa da ni don kawo muku other things insha Allah. So bye, ma'assalam.